Natal.
Assalamu alaikum. Na tabbata dukkanin wani mutum mai hankali, mai nutsuwa, ya san abubuwan da suke tafiya a shari'ar jihar Kano, ko makiyan wa'anda suke son su karɓi wannan gwamnatin su sun san cewar abubuwan da ake tafiya ba daidai lamarin yake tafiya ba. Masu tunanin cewar Ganduje wai ya iya makirci, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, wallahi wannan al'amarin ya fi ƙarfinsa. Ku daina tunanin wai Ganduje wai shi ne yake ƙulle-ƙullen wai ya ga bayan Kwankwaso. Wallahi bai isa ba, Kwankwaso ya fi ƙarfinsa. Matsalar ƙwaya ɗaya ce, matsalar ƙwaya ɗaya ce, kuma in aka bar matsalar nan, musamman jagora idan ya zuba ido ya bar abin nan ya tafi a haka, to ina mai tabbatar muku abu biyu ne zai faru. Wannan Supreme Court da ake magana, idan an je za su yi adalci saboda kaza da kaza da aka yi a shari'a farko ba daidai bane ba, ta biyu ma ta zo ta ƙara yin abu ba daidai ba, ita ma ta ukun za ta zo da nata, kuma babu yanda za a yi, kotu ce ta Allah ya isa, dole ko ana so ko ba a so dole a soka. Ku yaƙuri, mun saba faɗan gaskiya, kuma gaskiyar da muke faɗa wasu su fahimce mu, wasu su zage mu, wasu su ce ma watakila mu muna da wani ra'ayi, amma Allah shaida ne ba mu da wata aƙida, ba mu da wani ra'ayi da ya wuce jagora Rabi'u Musa Kwankwaso da Kwankwasiya. Duk wanda yake jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, a siyasar Najeriya kowa ya san abin da ya faru bayan Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Jagora da Tinubu kowa ya sani sun zauna a Paris zaman farko, sannan kusan sau biyu sun zauna a Villa, wanda akwai bukatu wanda jagora bai fito ya gaya wa al'umma abubuwan da suka tattauna ba, amma abin da muka yi imani muka sani shine an zo masa da wani abu na san rai ne wanda yake ganin cewar ba zai iya karɓar wannan al'amarin ba, yana ganin mutuncinsa da darajarsa ya fi ya koma gefe. Wannan abin ina mai tabbatar muku ya ba su haushi, kuma ya sa sun ƙudiri niyyar duk yanda za su sai sun ga bayan Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan shine dalilin da ya sa Abba yake fuskantar matsala a shari'arsa. Amma duniya da duk wanda ya san abin da yake faruwa ya san Abba ya ci zaɓe, kuma Abba shine halattaccen gwamnan jihar Kano. Magana a ce wai Abba ba ɗan jam'iyya bane ba, wannan zancen banza ne. In dai Abba ba ɗan jam'iyya bane, to babu ma NNPP ɗin, kuma Kwankwaso ba ɗan jam'iyya bane ba. Ni abin da nake gani, ya kamata jagora durƙusawa wada ba gajiya bane. Mutanen nan wallahi da a rasa gwamnatin nan su zo su ci mutuncin wannan bawan Allah, don wallahi wallahi suna da ƙudurin wallahi sai sun ci mutuncin Abba. Wallahi suna da ƙudurin sai sun kama Abba. Za su yi amfani da wancan issue na Rusau, ko daidai Abba ya ko ba daidai Abba ya ba, za su yi amfani da wannan abin su ci mutuncinsa. Wannan bawan Allah yana buƙatar addu'a ta musamman, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Injiniya Abba Kabiru Yusuf kowa ya san irin gudunmawa da ya ba wa al'umma daga lokacin da ya hau kawo yanzu. Mu duba ɓangare irin na ɗalibai, ɓangare na wato lafiya, ɓangare na ilimi, kai hatta 'yan fensho ba a basu ba. Akwai mutumin da ₦5 wahala take masa, amma a yau ya mallaki sama da miliyan 6. Ɗazu-ɗazun nan abokina Madaki muke tattaunawa da shi akan wannan batu. Wallahi abin da Madaki yake faɗa, yake cewa wallahi azimu mutuƙar wannan abin ya tafi haka, shi da harkar siyasa har abada. Me amfaninta? Menene amfaninta? Ɗazuma na ga ɗan uwa Abubakar Sani, shi ma kusan irin furucinsa kenan.
Jagora, ka sani wannan abin da yake shirin faruwa zai taɓa harkar siyasarka. Mutuƙar wannan abin aka bari ya tafi aka durƙusawa da ba gajiyawa ba ne ba. Mutuƙar abin nan ba zai kawo ƙarshen jihar Kano ba, jagora, amince da mutanen nan. Lokacin da jagora suka fara mu'amala da Tinubu bayan zamansa shugaban ƙasa, Tinubu yana so ya jawo jagora a gwamnati tare da shi. Wa yake magana? Ganduje. Ganduje har ya fara sumbatu. Ganduje har ya fara duk maganganun da zai na cewar ana so a ajiye shi a gefe. In ana magana Kwankwaso, wa yake magana wani Ganduje? Ƙin aminta da ya yi da su duk shine ya janyo wa'annan abubuwa. Magana gaskiya ƙwaya ɗaya ce, kuma mu gaya wa mu gaskiya. Mutanen nan a yi haƙuri, a yi haƙuri a karɓi tsarin nan nasu. Buƙatar su jagora ya dawo jam'iyyar su, ya zo ya karɓi minista ko ma whatever, ko ma me ya karɓa. Ya yi ƙoƙari kujerar da aka bashi wa al'umma abin da ya dace. Abban in suna buƙatar ya koma APC, ya koma. Tunda Najeriya ta zama sai ka zama Bayahude, sai ka zama mafiya, sai ka zama irinsu za ka iya yi wa al'umma abin da ya dace. To ya za a yi? Sai ka yi haƙuri. Allah zuciya yake dubawa. Amma wannan abin da yake faruwa a jihar Kano, wallahi in dai abin nan ya tafi akwai matsala. Na farko, ku sani zaɓe zai bambanta da zaɓuɓɓuka na gari. Kuma matuƙar haka ta kasance, to ku sani duk inda shugaban ƙasa yake, to jihar Kano, ko ana so ko ba a so, su ne za su karɓi gwamnati. Za a zo a dinga asara rayuka, za a ci mutuncin mutane wajen zaɓe. Duk abubuwan da zai faru kenan, sai abin da suke so shi za su ɗora. Idan kai magana kaza kaza kaza, gaskiyar wahala ce da ita, ka rasa ta ina za ka fito ka faɗa. Kana tsoron kada ka fito kai magana a ci mutuncinka, kana tsoron kada ka zo kai magana a wulaƙanta haka, kana tsoron kada ka zo kai magana a zo a ɓoye ka, ka rasa ma me za ka ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah, muna roƙonka ya Allah, Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah. Wannan bawa naka, wallahi Abba Kabiru Yusuf tausayi yake bani. Duk sanda na kalle shi, na rantsi da Allah sai kwalla ta zo min. Tausayinsa nake ji. Mutum duk ya bi ya zuki ya rame, kana gwamna hankalinka ya kasa kwanciya. Ba komai Abba, kana tare da Allah. Bawan Allah ne kai, mutumin kirki ne kai. Wallahi Allah ba zai bari a wulaƙanta ka ba. Mutanen nan ko sun yunkurin wulaƙanta ka, wallahi a wannan wulakancin sai ya zama alkhairi a gare ka, bi jayi sai da Rasulullahi.